To masu sauraro, har kullum muna muku lale maraba zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonku idan yau shine shigowarku wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. Inda muke kawo muku sharshin fina-finai na masana'antar Kannywood daga wannan tasha ta Duniyar Labaran Kannywood. To mai sauraro, a yanzu ma za mu kawo ma sharshin wannan shahararren fim ɗin mai suna Garwashi. Inda a yanzu haka dai in za ka bibiye mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo, za ka ji yadda ta kaya tsakanin Ma'u da kuma sirikanta na baya. Inda babu shakka in baka manta ba mun taɓa kawo ma cewa Ma'u ta yi aure a wani gida har kuma ta fito da 'ya'yanta. To yanzu kuma sirikan Ma'u sun zo karɓar 'ya'yansu, ta inda mahaifin Ma'u ya yi alwashin cewa ba zai ba da 'ya'yan nan ba. To mai sauraro, sai ka bi mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji yadda ta kaya tsakanin Ma'u da kuma tsofaffin sirikan Ma'u da kuma mahaifin Ma'u, yadda aka yi ya ce ba zai ba da 'ya'ya ba. To babu shakka dai yanzu za ku ji mu ɗauke da rahoton dalla-dalla. Babu shakka dai Ma'u ta kasance mace ce mai haƙuri da kuma kawaici, inda a yanzu ma ta yi maganar cewa za ta iya ba da komai, duk wani abu da suke buƙata za ta iya ba su, amma kuma fa ba za ta iya ba da 'ya'yanta ba. Sakamakon cewa in ta ba da 'ya'yanta an raba ta da komai kenan, to ba zai taɓa yiwuwa a raba ta da 'ya'yanta ba. Sakamakon cewa tana bala'in son 'ya'yanta fiye da yadda take son mijin da suka rabu. Haka zalika dai mahaifin Ma'u yana can yana ta shirye-shiryen yadda za a yi ya ƙara ɗaurawa Ma'u aure da mutane daban-daban. Inda babu shakka samari biyu zuwa uku sun fito duka neman auren Ma'u. Inda babu shakka mahaifin Ma'u gaba ɗayansu ya karɓi kuɗaɗensu domin hidimar aure. Wato haka zalika kowane saurayi a cikinsu yana da ran cewa shi zai auri Ma'u. Inda shi kuma mahaifin Ma'u ya je ya samu ba matarsa, wato tsohuwar matarsa, yake neman dawo da ita a cikin wannan shiri na Garwashi. To babu shakka dai akwai rikita-rikita ko kuma akwai cakwakiya a cikin wannan shirin mai suna Garwashi. Ku dai ku ci gaba da bibiyar mu har zuwa ƙarshe. To masu sauraro, ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha taku mai albarka, inda babu shakka za ku ji yadda rikita-rikitar take kayawa a cikin wannan season ɗin na Garwashi. Inda babu shakka a yanzu haka dai Garwashi shi kam shi ya ɗauko zafi, inda kuma ya fara hargitsewa. Inda babu shakka mai sauraro yakan so ya ji yadda wannan hargitsewar take kasancewa. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora daga masana'antar Kannywood.